Mutum ya tsaya yana bara, yana roƙo a bashi, yana maula, yana biye gidan wannan zuwa gidan wannan zuwa gidan wannan, wannan abu yana zub da mutunci. Sannan wannan abu yana ƙara kawo talauci. Annabi sallallahu ya ce duk wanda ya buɗa ma kanshi ƙofar roƙo, Allah zai buɗa mai ƙofar talauci. Sai kaga kullum kana samu baya albarka, sai kaga kullum buƙatu yawa suke maka. Amma in ka tashi ka dage ka dogara da kanka, ka tashi ka dage ka dogara ga Allah, sannan ka sa ƙarfinka wajen nema, sai Allah ya sa maka albarka. Ba dole ba ne sai ka yi kuɗi ka san kai ka fi kowa kuɗi, ba dole ba ne sai ka san kai ka fi kowa tarawa, amma tashi ka nema ɗin abin da musulunci yake so kenan. Don shi Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Musulunci bai san zaman banza ba. Ya ku yanda kuka yi imani, idan aka kira sallah ranar Juma'a, ku tashi zuwa ambaton Allah, ku bar kasuwanci. Wata musulunci ya kasa ko dai mai kasuwanci ko mai ambaton Allah. Wanda ke zaman banza shi ba amma ambate ba cikin aya gaba ɗaya. Masu aikin kasuwanci, wasu masu neman abinci, su ake kira su je ya yi kiran sallah ran Juma'a su yi sallah. Shi mai zaman banza, musulunci bai yarda da zaman banza ba, dan shi bai ma ambace cikin wannan ayar ba. Sallah ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Wa idza qudiyatis salatu, idan aka gama sallah, fantashiru fil ardi, ku watsu cikin ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga fallar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku ya je ya yo itace ya zo ya sayar, ya fi ya roƙi mutane sun bashi ko ba su bashi ba. Idan ka roƙi mutum ya ce ka yi haƙuri, ka yi laifi inda Allah. Cewa ya ka yi haƙuri baka samu komai ba, ka zub da mutuncinka kuma ka yi laifi inda Allah. Don shi annabi in kuma ya baka ma haka ne. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sun baka ko ba su baka ba, watan mutane sun baka ko ba su baka ba, ka je da kanka ka nemo ka kawo yafi. Ranar alkiyama mai roƙon mutane zai tashi babu nama a fuskan shi. Yi koya sana'a, a koya masu yara sana'a kowace iri ce, a koya musu irin sana'o'i na zamani da zamani yake juyawa, a koya musu hanyoyi na neman kuɗi. Ba daidai ba ne mu ba al'ummar mu sai wasu sun tsallako daga wani waje su zo suke wasu sana'o'i da inda al'ummar mu ke yi da tattalin arzikin mu ya bunƙasa. Idan fa mutum yana tafiya yana neman abinci, zai samu wani ya ci ƙasan shi, zai samu ya koya ma wani sana'a, ya koya ma wani, sai kasance albarkar ƙasa bunƙasa take. Idan irin sana'a ce da ake ba gwamnati haraji, sai zan ita ma gwamnati tana samun abin shiga daga nan, ana samu ana wa mutane ayyuka idan an yi sa amana wajen an sa wa'annan abubuwan da kuma aiki da su. Don haka zaman banza da roƙo ba abu ba ne na addini. Allah tabaraka ta'ala yana siffanta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce la yasaluna nasa ilhafa, su ba su tambayan mutum suna dagewa, ba su tambayan mutane suna naci, suna magiya cewa sai an ba su. Sabon manzon Allah saboda girmama kai da mutunta kai, ɗayansu idan igiya, idan bulalar doki ne yana bisa doki ta faɗi, sai dai ya sauka ya ɗauko, don yana jin nauyin ya ce ma wane ɗauko min, saboda da ka fara roƙo girman ka ya zube. In kana ganin mutane na ganin girman ka, je ka roƙe shi yau, gobe ka je ka roƙe shi. Wa bunai adama hina yus'alu yaghdibu, dan adam lokacin da ake roƙon shi lokacin yake fushi. Saboda haka girman ka yake faɗuwa, girman ka yake zubewa. Don haka ko ka ce wani miƙo min abu, sahabbai sun fi son su tashi su sauka ƙasan doki su ɗauko abin da kansu. Mu kasance muna da izzan nafs, muna mutunta kanmu, muna darajanta kanmu, ba mu sa ido ga abin wani, ba mu roƙon wani, ba mu ganin laifin wanda bai ba mu ba. Don shi sahabbai cikinsu akwai talakawa, akwai masu kuɗi, amma da ɗai ba a taɓa rawaito talakawan suna sukan masu kuɗi ba. Sai dai na Abu Huraira yakan faɗi saboda yunwa har ya suma, amma da ɗai duniya ba a taɓa rawaito inda yake sukan wani mai kuɗi ba, saboda zuciyar shi san ba ta ganin mai kuɗi, Allah take gani. In na samu Allah, in ban samu ba Allah, ni ya kamata in tashi in dage in roƙi Allah ya bani. Haka mutanen kirki suke. Amma da ka fara ganin wani abbai taimaka ma, wani abbai baka ba, to ka manta ina Allah da shi ke kaddarar ka samu. Don haka roƙo yana tafi maka hata da tauhidi da kaɗaita Allah da sanin Allah shi ke bai, Allah shi ke hanawa. Idan zaka bi motar wani, ka bi ofis ɗin wani, ka bi gidan wani, zaka rasa wannan. Wajibi ne gwamnati ta samar ma mutane aikin yi, ba wai ɗaukan mutane aiki ba. Wasu samari a koya musu walda, wasu a koya musu faci, wasu a koya musu kafinta. Iyayen yara su dage su koya musu wa'annan sana'o'i. Makarantu su dinga koyar da vocational courses, ya kasance mutum ya kama makaranta secondary ba sai dai ya zama yana kallon mutane ba, kila ya iya wata sana'a da ya koyo can, an samai tunani. Yau entrepreneurship, abubuwa na neman kuɗi na sababbi na zamani waɗanda ake taɓullowa.
Kada mu bar su sai ga hannun wasu mu, mu kuma mu koma muna ta roƙo. Allah ya ba mu ikon tsayawa mu nemi na kanmu, mu nemi halas, kuma Allah ya sa albarka cikin abubuwan da muke nema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.